Ruwayar Tamimu Dairi za ka jinta an kira ta ko Addairi ko Addari. Wasu ka ce Addari wato nasaba ce zuwa ga kakansa na sama wanda ake da suna Addar. To wasu kuma suka ce an aka ce Addairi nasaba ce zuwa ga garin da yake zaune a ciki. Amma wa kullum wasi insha Allah, sai dai an fi sanin da suna At-Tamimu Dari, shine Tamim ibn Aus Dari, wanda shi kuma ya wato an haife shi ko kuma ya musulunta, suka ce wasu a shekara ta 9 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi, kaga can ƙarshe ƙarshe kenan, shine Tamim ibn Aus Dari. To ya irci wayancan mutanen ay ya qumalin nasi, da su yi wa mutane wato ƙiyamun laili bi ihda ashara raka'a, da raka'a 11. An gane? Da raka'a nawa? 11. Shi kuma Ibn Abdulbarr da ya zo kan wannan gabar sai yake cewa wannan hadisin wahami ne, yana kallon kuskure akai da aka ce raka'a goma sha nawa? 11. Sai yake cewa babu wanda ya rawaito wannan maganar in ba Imam Malik ba. Kenan Imam Malik ne daga Muhammad ibn Yusuf ya rawaito wannan maganar, a in ji shi Ibn Abdulbarr. Yana kallon abin da yake mafi inganci shine hadisin da za mu karanta a baya a nan gaba kan shine raka'a 21, ba raka'a goma sha nawa? 11 ba. To yake kallon wahami. Amma kuma wasu malamai suka ce a'a, akwai a cikin sunan na Sa'id ibn Mansur, akwai ruwaya daga Sa'id dan Mansur din, shi ma ba daga Maliku ba, daga Muhammad ibn Yusuf, sai ya ambaci wannan raka'a 11 din. Ina fata an fahimta. To kuma akwai wasu ruwayoyi da suka ƙara ambata cewa lalle Umar dan Khaddabi ya umarci Tamim ibn Aus Dari da Ubay ibn Ka'ab su yi wa mutane qiyamul layli kenan muke faɗa, ko mu ce da ku tarawi. An gane? Wannan dai shine domin sallah ce ta Ramadana, tarawi kenan ko kuma mu faɗe ta a Hausa mu da za mu gane asham. An gane? To sallah ce ta asham, sai ke cewa ta suya mutane raka'a 11. Ina fata an fahimta. To shine shi Ibn Abdulbarr ke kallon wannan kuskure ne, wahami Maliku yayi. Amma gaskiya abin da yake mafi inganci shine wannan magana ta tabbata, wannan hadisi ingantacce ne. Muhammad ibn Yusuf siƙa ne, tabi'i ne, kuma ya ga Sa'ib ibn Yazid. Ina fata an fahimta. Ya ga Sa'ib mai ibn Yazid din, ya riske shi. Kuma shi kuma Sa'ib ibn Yazid kun san sahabin manzala ne, ya ma riske manzan Allah, an yi hajjatul mai wada'i tare da shi. To sahabin manzan Allah ko da ya kawo ya irsalin ma hadisi, ai sai a ce mursalin sahabi kuma da karɓa. Kuma ko bayan haka kuma kun kalli hadisin, isnadin hadisin ali ne, ba isnadi ne nazili ba. Muka ce da ku hadisi na da uluwil isnadi, shine kasance isnadin an takaita shi kan jama'a 'yan kaɗan suka ƙarasa zuwa game manzan Allah bin nisba ila gairi. Duk da malamai sun ce akwai hadisi uluwi kala biyu ne, akwai uluwil mutlaq, akwai kuma uluwi wanda yake annasabi. An gane? Uluwi na mutlaq shine hadisi wanda yake gajeren hadisi. Na muka ce da ku gajeren hadisi shine gajeren isnadi nake nufi. Wasu gajeren isnadi, misali wanda ya roto, barin baku misali nan da kowa zai iya ganewa, ina fata an fahimta. Mutumin da ya roto magana daga wajen kakansa, ya faɗe ce shi babansa ya ba shi labari, babansa kuma ya ji daga wajen wa? Kakansa. To kaga wannan an samu takaituwar me mazajen, kuma sai kasance an samu kuɓuta daga da'ifanci, cewar an yadda shi wanda yake ba da labarin ana karɓa hadisinsa mai ƙarfi ne, baban nasa ana karɓa, wancan ana karɓa. Kaga mutum nawa ne suka rawaito daga shi wannan sai manzan Allah, sai astaghfirullah, sai wa? Sai kakansa ko? Misali fa nake bayarwa. To kuma sai aka samu wani yana so ya rawaito the same magana daga wajen kaka. To shi kuma sai ya zo yake ce da shi kanin babansa ya bashi labari, kanin babansa ya ji daga wajen abokinsa wani, shi kuma abokinsa wani, abokin kanin babansa kenan.
Shi kuma ya jiyo daga wajen babansa, shi babansa ya jiyo daga wajen kakansa. An gane? To kuma sai ya faɗi daidai maganar da wancan kakan wajen suka rawaito. To kaga nan gurin muna da mutum uku, nan muna da mutum guda biyar kafin a kai can. To sai mu ce da kai, to wannan hadisin, sai mu ce da kai wannan hadisi ali ne. Hadisi ne muke da uluwul mai isnadi, shi mai gajartar. To zai iya kasancewar sai mu ce ali ne mutlak ko ali ne annasabi. Me muke nufi da ali annasabi shine ta yiwu wannan hanyar mutum biyar ne, amma akwai hanyar da ta kai mutum nawa? 10. Duk da hanya mutum biyar bai isa a kira shi ali ba, amma bin nisbati ila gairihi sai mu ce shi ali ne. Dan aka ce za a hada da sauran sai a ce ai gashi kaza. An gane? Kamar Ibn Hajar ne yake bado labarin wani hadisin da ya kai ga manzon Allah, da gurinsa ya ce mutum 10 ne, amma kuma da shi wanda ya zo kafin shi ya rawaito sai da ya rawaito wajen mutum 20 da. To za mu iya kallo sai mu ce da kai an samu hadisi ne ali amma bin nisbati ila gairi. Akwai kuma hadisi ali wanda yake mutlaq. Ko ya haƙuri, na shiga cikin abin da ma karatunsa a nan gurin, bari mu aji wannan zancen gefe guda. An gane? To a taƙaice sai muka ce wannan hadisi na Maliku daga Muhammad ibn Yusuf, shi kuma Muhammad dan Yusuf daga Sa'ib ibn Yazid, shi kuma daga wajen Umar mai ibn Khattabi. Wannan hadisi ne tabbatacce, kuma hadisi ne wanda yake wato ali ne in ka kalle shi zuwa ga Umar dan Khattabi. Wannan babu ja a cikinsa. To sai muke kallon yayi gaskiya. To da aka magana mafi kokuwa ita ce magana wanda Imam al-Baihaqi ya faɗa. Imam al-Baihaqi sai ya karkasa abubuwan kashi uku akan sallah ta Ramadan. Ya ce tabbas asali Umar ibn Khattabi ya yi umarni da a dinka yin raka'a 11 a sallah ta me? Ta asham. Ya umarci Tamim ibn Aus Dari da Ubayy ibn Ka'ab su dinka yi wa mutane raka'a goma sha nawa? Ɗaya ɗaya, har da tarawi kenan. Wannan shine abu na farko. Amma a wannan lokacin ana tsawaita karatu. Domin kuma wannan na biyu shine ku kalli hadisin. Malam yake cewa wato ya umarci Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab da Tamimu Dari ay ya qumalin nasi bi 11 raka'a, da su yi wa mutane raka'a goma sha nawa? Ɗaya. Ƙala sai yake cewa wa qad kana al, wallahi lokacin zaka samu mai karatun Qur'ani, malamin kenan, ya qara'u bil ma'in, yana karanta aya 200 a raka'a ɗaya. Hatta kunna, har sai mun kasance na atamidu alal isiji, wallahi muna dogaro akan sandunan mu min dulil qiyamu, saboda tsawon tsawaitawar da aka yi. An tsawaita, mutum ya gaji, kaga ya dan jingina sandansa, ya dan dogara da sandansa ya tsaya, saboda tsayuwar ta fara gagara. A raka'a goma sha nawa? Ɗaya. Ana tsawaita karatun. Wa ma kunna nan sarifu, wallahi ba ma idan da ita tarawihin da muke farawa illa fi furu'il fajari, sai alfijir ta tasu fitowa, gefin asubahi suke daina tarawi, ana ta sallah. Wannan shine Ramadana. To abin da muke faɗa a nan gurin shine wannan umarni da Umar ɗan Khaɗɗabiye ne. Daga nan za ku fahimta. Shi yasa a hadisai da za mu karanta nan gaba shine Umar ibn Khattab kuma ya kuma yin umarni a zamaninsa, kuma ana yin sallah raka'a 21 ko kuma 23, kamar yadda zai zo a ruwayar gaba. Kuma mun samu ruwaya har an kai ana yin raka'a 36, kan nan kuma a zo a yi me ake kira, a zo a yi wutiri da raka'a nawa? Uku. Ya tashi a 30 da nawa? Tara. Kuma wannan shi aka dinka yi na sallah raka'a 30 da me? Da tara har zamanin Umar ibn Abdulaziz. To shi yasa shi Imam al-Baihaqi yake cewa abin da ya faru farko farko, Umar ya musu umarni Su dinka yin rako'o'i guda goma sha nawa? Ɗaya. Amma ku gane, raka'a 11 tana ƙunshe da yawan tsayuwa, domin in suka fara ta sai an kai dal. An gane dal? Sai an kai can, sai gefen asubahi, sai a je a yi sahur, sai kuma a koma. Ina fata an fahimta, kamar da za mu samu ruwayar a nan game da Imam Malik ya kawo mana. To da ya ga al'umma sun fara wahala, to abin da wannan magana ce ta Imam Bai Haƙi, da ya ga al'umma sun fara wahala sai ya umarni a ƙara yawan rako'o'in domin a rage yawan tsayuwar. Ina fata an fahimta. To sai ya koma da gurin, ya koma raka'a 20 da nawa? Ɗaya. A wata ruwari sai ya zama raka'a 20 ake yi, kuma sai a yi mai wuturi raka'a uku, sai ya zama raka'a 20 da nawa? Da uku. To shi ma sai da aka ƙara zuwa zamani sai ya zama al'umma ba sa iya wannan tsayuwar, suna buƙatar ɗan me sassauci. Shine har lokacin Umar bin Abdulaziz sai aka mai da shi ya koma raka'a 36, saboda a samu a yi raka'a, a yi sallah, a zauna, a yi tahiya, a zauna, a yi kaza, a fasa, a sallame, a huta, a kuma miƙewa. Amma a dacen duk wannan lokacin da suka fara sallah ba sa daina ta sai me gefin asubahi. Ka ko san an ce a raka'a ɗaya suna karanta aya nawa? 200. Na kuma san wato zamani ne na sahabban manzan Allah, irin karatun manzan Allah. Huzaifa ibn Yamani ya faɗa mana irin karatun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce manzan Allah yana karatu ne mutarassila. An gane me nake nufi? Ba bilhadar yake karatu ba, yana yin sa me a hankali, kuma ya mudduhu madda, yana jan karatunsa. Kuma idan sallah yake ta nafila, in ya zo ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsarin Allah daga wannan azabar. Idan ya zo aya ta rahama sai ya tsaya ya nemi Allah ya masu wannan rahama. Shi yasa Huzaifa ɗan Yamani yake cewa na bi manzan Allah sama sallah cikin dare, wallahi na so in yi wani abu mummuna. Ya ce domin manzan Allah sai da ya buɗe suratul Baƙara ya karance ta a raka'a ɗaya, aka buɗe Nisa'i aka karance, aka buɗe Ali Imrana aka dire. Ya ce wallahi na so in aikata abu mummuna. Suka ce, Huzaifa, kai ko wani abu mummuna ka so ka aikata? Ya ce wallahi na so in je in yi zama na ban manzan Allah tsaye. To ina so ku gane yadda suka kaddara manzan Allah kuma suke san sa. Shi yana kallon a sallah ya gaji ya kyala manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsaye, wannan wani abu ne mummuna. Shi zai ke cewa na so in aikata wani abu mummuna kawai in yi zama na rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk da haka bai aikata ba. To kenan suna yin sallah kuma suna tafiyar da al'amuransa mai a hankali. Wannan kenan. To ita sallah raka'a 11 kamar da na faɗa ya inganta. Za ku zo ku tara mafiya akasarin mazahibi na Malikiya da muka riska a nan ana yin sallah raka'a goma sha miya sha ɗaya ce, domin ita ce tafi dacewa da abin da aka rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi na Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wata sallah sama da raka'a 11 ba, a wata ruwayar 13 ba, ko a Ramadana ko a bayan Ramadana. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wata sallah raka'a 11 ba, ko kuma raka'a nawa? Raka'a goma sha, bai taɓa yin wata sallah ya ƙari a kan raka'a 11 ko 13 ba, ko a Ramadan ko a bayan Ramadana. Kenan sallar da manzon Allah yake a Ramadana sallallahu alaihi wasallama ita dai yake yi bayan sallar me? Bayan azumin watan Ramadana. To kuma kaga Aliyu Umar ibn Khattab haka ya umarci mutane ai. Daga nan za ku fahimci ita kanta tarawin fa shugabanci ne. An fahimci magana ta? Tarawin ma da ake shugabanci ne, ba abu ba ne da mutum zai zo ya yi mai da ka saboda kawai shi ne liman ya fa a shugabanci. To yanzu kenan babu laifi shugaba kawai ya miƙe ce kai rubin nan mai ake kira tarawin bana kada ya wuce raka'a goma sha nawa?
Ɗaiɗai shi kenan sai a yi. Domin Tamim ibn Aus Dari da shi da Ubay ibn Ka'ab, wanda Umar bin Khattab ya umarci su, kamar da wasu suka faɗa, suka ce ba wai suna limancin wato saɓani ba ne, wane ya limanci ya sauka, wane ya hau, ba haka suke ba. Suka ce Tamim ibn Aus Dari shi yake limantar mata, an gane, shi kuma shi yake wa mata limanci, shi kuma Ubay ibn Ka'ab yake limantar me? Mazaje. Ban sani ba ko muna da irin wannan mu ma me tsarin. To wannan shine abin da aka yi a zamanin Umar ibn Khattabi bi hadaratin sahaba. To ko ba akwai majid da mutane suna ta ɗan maganganun a ce can a ce can, amma dai babu laifi ya zama cewar an ware wa mata limamin su ne daban, kan nan su ma maza a ware musu wa limamin su daban wajen sallar tarawih da kuma tahajjudi na Ramadana. Tunda ita mace in aka samu kuma a cikinsu akwai wanda take da karatun Ƙur'ani wanda kuma za ta iya yi, babu laifi ta limanci mata 'yan uwanta, kamar inda manzon Allah ya umarni ga ita Ummu Waraka ta nemi mai kira mata sallah, ita kuma ta limanci mutanen gidanta. Kamar inda ya tabbata cewa Aisha radiyallahu anha tana limantar mata amma tana tsayawa a me? A tsakiyarsu. Ba wannan shine baban ba, za mu zo akan babi na imama. Ina fata an fahimta. Duk da Ibn Hazm yana kallon babu laifi ita ma mace in za ta limanci mutane ta shige gaba in dai mata ne yan uwanta, ba dole ba ne sai ta zauna mai a tsakiya. Ce zaman tsakiya ba umarni ba ne, zaɓin ta. Ina fata. Amma abin da yake umarni shine ana zama ne, tsayawa ne a kalfarwa imami, ba hiza al-imam ba, sai dai idan da liman da mutum ɗaya ne za su yi sallah. Maybe za mu zo da wannan zancen insha Allah. To wayannan dai shine. So abin da muka fahimta shine ya tabbata Umar bin Khattabi an ya ba da umarni a sallah raka'a goma sha nawa ɗaya a zamaninsa. Wa haddathani an Maluku, ya ban labari daga Maluku, an Yazid ibn Ruman, daga Yazid ibn Ruman, shi ma tabi'i ne, ina fata an fahimta, kuma tabi'i ne sika daga cikin siƙoƙi, annahu qala, yana cewa kanan nasu ya ƙumuna fi zamanin Umar bin Khattab, ya ce mutane sun kasance suna tsayuwar tarawi a zamanin Umar ɗan Khattabi bi 23 raka'a, da raka'a 20 da nawa? Da uku. To daga wannan ne suka ce to ya nuna cewa wannan daga baya kenan, kamar abin da Imam al-Baihaqi ke mana bayani kenan, liman yana duba al'umma, kan nan shugaba zai dinga duba al'umma yaga za su iya ɗaukar wannan tsayuwar ko ba za su iya ɗaukar me wannan tsayuwar ba. Shi liman baya tsayawa kawai ya duba abin da shi zai iya yi kawai fa hasbun, a'a, yakan duba abin da waɗanda suke bayansa za su iya yi. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya samu manzon yake cewa Rasulullahi, ka sanya ni in zama ni ne limamin mutane na. Sai ce ka je anta imamuhum, ka je kai ne limamin su, amma waqata zubi adafihim, kai irin sallan mafi raunin su. Kenan in za ka yi sallah sai ka duba wane ne wanda yake shine mafi raunin su, sai ka yi sallah irin tashi. Kenan shi yasa bayanin da muka yi, mun taɓa karatun nan a baya a nan gurin, ina fata fahimta, musamman magana ta Ibn Abdul Barri akan takfifi da ake magana akan sallah. Yayi bayani akan takfifi na sallah a zamanin manzon Allah da zamanin sahabbai da zamanin taba'ai, yake cewa ya kuma kake kallon wannan zamanin namu? Shi ya ce ai dole sassaucin ya fi na me? Na wancan. To ni kuma zan ce ya kake kallo mu kuma a wannan me zamanin namu na yanzu? An gane me nake nufi? Ba dole ba ne ka zo ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta aya 100, to kai ma za ka yi kaza. Manzala ya karanta aya kaza, za ka yi kaza. Wannan manzala ya san al'ummar da suke bayansa, sahabban manzan Allah ne, su suke bayan manzan Allah, da su yake wa wannan me sallar, ba ni ba ne. An gane me nake nufi? Ba na bayan manzan Allah na yi sallah, ina dai masa biyayya kuma ina ƙaunarsa fiye da kowa. Ina fata an fahimta. To wannan dai shine a taƙaice. To shine A yi wa al'umma mai sassauci, a tabbatar al'umma sun an musu sassauci a sallar. Ana tare da ni? To akwai hadisi na gaba wanda zan karanta shi, amma za mu yi bayanin sa nan gaba saboda bayanin na da tsawo. Bari mu karanta shi. Wa hadathani an Maliku an Dawud ibn al-Husayn annahu sami al-A'raj yaqulu ma adraktu an-nas, ya ce wallahi bai riski mutane ba in ji A'raj, illa wa hum yal'anuna al-kafarata fi Ramadan, face suna tsinewa kafirai a lokacin Ramadana in ana yin addu'o'in Ramadana. Kala yake cewa, kun ji bayanin? Eh? Wa kana al-qari'u yaqra'u suratul baqara fi samani raka'at. Kun ga fara canza, sai ka ga mai karatun Qur'ani yana karanta suratul baqara a raka'a nawa? Takwas zai kai ta. Fa idza qama bihim fi 12 raka'a ra'an nasu annahu qad khaffafa. Amma a wannan lokaci idan faliman ya zama cewa zai sauke musu suratul baqara a raka'o'i guda goma sha nawa biyu, sai su ga kai liman da yawa an yi me, an yi sassauci yau. Kuna kallon zamanin? Kuna tuna, ina so ku riƙa kallon zamanin. Ban yi sharhi akai ba. Abin da sa ban yi sharhi akai ba yanzu, saboda akwai wata gaba na cewar suna tsinewawa alkafara. To shi kuma za mu zo mu ji bayani akan wace irin tsinuwa ne ake yi a cikin sallah. Mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa sallallahu alaihi wasallama yana yin kunuti ko? Ai a cikin alkunutinsa mun samu sallallahu alaihi wasallama ya ɗanyi wasu irin wannan maganganun na irin kamar tsinuwa ga wasu da kuma roƙon Allah ya ceci wasu. To kuma daga baya an saukar da aya, Allah ce laysa laka min al'amri mai shay, yanzu babu ruwanka, ka bari Allah in ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Shi idan Allah ya so sai ya gafarta musu. Ina fata an fahimta, wannan zaɓi ne na Allah. To za mu zo bayani akan wannan kunutun na Ramadana, domin kuma akwai wani matsala da nake so mu tattauna in Allah ya kai mu sati mai zuwa, shine wannan kunutun da ake a Ramadana, shin ya halarta, ya dace ko bai dace? Dan shi ma na karatu ne mai zaman kansa. Ko kuma a'a, za mu ɗauko magana Ibn Taimiyya ne akan kunuti, sai an samu abu ya sauka sai a yi kunuti. Dan manzo Allah an ce baya kunuti sai in zai wa wasu mutane addu'a ko zai yi wa addu'a akan wasu jama'a. Kuma manzo Allah ya yi kunuti ne na wata ɗaya kawai. Duk da kunuti tana da ma'anoni da dama wanda za mu zo mu bayani akan wannan la'an na alkafara a nan gurin insha Allah. Sai mu ɗaura akai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Zan dakata a nan gurin. Muna da wato minti 15 na tambayoyi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci. Wata mata ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai mata ziyara wani lokacin ba. Akwai magana a kanta. Wato akwai maganganu a kai, har akwai wannan hadisi kamar da na kawo shi a cikin Abu Dawuda. An gane? Mu ji wa aka ce mata liyan ta shugabanci, domin ta nemi mu'azzini ya kira mata sallah, ya ce ta sauransu, za mu ji bayanai a kanta. Amma matar kirki ce, wasu suka ce ma ta yi shahada a ƙarshen rayuwarta. Duk za mu ji bayanai a kanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala in mu ka zo kan wannan gabar. Dan ban san me kake so ka ji a ciki ba. Ko maganar shahadan kake so ka ji?
Na'am.
Maganar shahada ta kake so ka ji?
Ina da 'ya mai sunanta.
Ummu Waraka, Allah ya raya ta, tunda ka sa ai ka san dalili.
Ana dangane da maganar raba wurin sallah tsakanin maza da mata.
Na'am.
Ka ce Imamu ya da
Wa ya faɗi magana?
Da ka ce
Ni na faɗa? Ni ban faɗa ba. Ci gaba da tambayar ka.
Ba mu ji shi ba malam.
Eh?
Ba mu ji shi ba.
Ya ce kamar inda na ce ni ana raba gurin sallan mata da na me da na maza, ko?
Bayanin da ya ce Limamin da zai ja mata sallah daban da limamin da zai ba maza sallah daban.
Na ce ban ce ba. Eh.
A masallaci zai zama to an raba kenan ko dai ya za a yi a tsarin sallah?
Wa kake tambaya ni? Wato bari fito da abin a fili. Kun ga ɗazana masa gyara da ya ce na ce na me? Na ce ni kawai na kawo maka hikayoyi, na kuma kawo maka hadisi wanda aka bujurto da shi, kuma na ce da ku duk da hadisin ma yana da ɗan mai ‘yan makalai, akwai ‘yan maganganu a cikin hadisin. Na ce to sai na nuna maka magana irin wannan. So ina ne za a yi sallar, ina ne ba za a sallar bola ban da masaniya. Amma dai na san babu laifi dai a ware mata a yi musu sallarsa ta tahajjudi mai daban, su ma maza a ware su a musu sallar tahajjudinsu mai daban, amma ban da salloli na farilla. In sallah ce ta farilla, a'a, ba za a ware mata a musu daban ba, su ma maza a musu mai daban, amma za a iya wa mata. Kan nan kuma a masallaci guda ne, in masallacin na da girman da wa'ancan suna sallah wa'annan ba sa mai ji, to shi kenan sai a ware su su je can da limamin su ya musu sallah, ku kuma can da limamin ku ya muku sallah, ba tare da an samu mai shigegeniya a ciki ba. Amma ba ni na faɗa ba, na kama maka ne cewa Tamim ibn Aus Dari yana limantar mata, kan nan kuma Ubay ibn Ka'ab yana mazawa limanci kamar yadda aka rawaito zamanin Umar ibn Khattabi, amma ba ni na ce ba.
Shi manzon Allah ko cikin Ramadan ko outside of Ramadan kamar ya mai da shi routine raka 11 nan.
Ita yake yi, baya wuce raka'a 11 ko kuma raka'a 10, ba wuce raka'a 11.
To ina ka samu kiyamun Ramadan?
Ita ce wannan tsayu a Ramadan din yana ƙara ƙaimi wajen sallolinsa. Kuma mun karanta muku manzala sama ya zo yana yin sallah ta nafila bayan an idar da me sallah ta isha'i. To kuma sai suka zo suka kuma manzala ya bayani a ya umarni da a yi tsayuwar Ramadana ɗin.
Eh, to amma ita 11 kamar routine ce a wajen sa da sauran.
Routine ce, kullum a rayuwarsa haka yake. Daga raka'a 9, 11, 13, 13 suka ce ya haɗa hadda sunnatul mai isha'i. Amma a ce da kai raka'a 11 baya wuce ta.
Da kiyamun laili da kiyamun Ramadan
Duk iri ɗaya ne, haka yake rayuwarsa. Domin abin da ake so shine duk aikin da za ka yi ka dawoma a kansa. Haka manzo Allah ya karantar. Ce mafi alherin aiki shine adwamuha, aikin da za a dawwama ana yi. Shi kuma ba a so ka fara aiki ka katse, in ka fara sai ka kai. Mun karanta hadisi na lokacin muna karatun Umdatul Ahkam, mun karanta hadisi na bayanin Abdullahi ibn Amr, haka ne? Ibn As, wanda ya ce shi yana so yana da ƙarfin yin azumi. Kullum aka ce a'a ya dan sauke ne. Ƙarshe dai aka da shi kan azumin Annabi Dawuda. Amma da ya tsufa suke cewa da ya sani da ya karɓi rangwamen da manzan Allah ya mar. Dan yanzu ya ɗauki wani tsari kuma shekaru ta sa ba a iya dawama a kansa. Shi sa duk abin da za ka ɗauka na ibada, ka ɗauko shi da tunanin shekaru ba zai hana ka daina ba. Kenan kar ka duba yarantarka yanzu, sai dai yarantarka kawai ya zama kana iya tsawaita ta. Amma a shekaru in ka tsufa kuma ka gaba mai ka gajarta. Amma in ka ɗauko namba ɗin me ake kira rako'o'i da kake yi, kada ka taɓa sauke su. Idan misali yanzu kai raka'a rako'o'i 5 ka ɗauka a rayuwarka kake yi, to ko ka kai shekara 90 ka ji a ranka za ka iya yin wannan raka'a nawa? 5. Amma wala Allah lokacin da kake yaro za ka iya awa 10 kana sallah misali. Yanzu kuma da tsufa ya kama ka sai kai minti nawa? 10. Amma dai su ɗin kai. Ba a so ka ɗauki aikin da za ka zo wata gaba da ba za ka iya yi ba.
Karmakalla idan
Na ba da
Idan ya tabbata shi manzo sallallahu alaihi wasallam cikin Ramadan da shi 11 ko 13, su sai na Umar ya aka suka yi umarni da ƙara zuwa 21 har 30 da.
Wato sassauci suka yi wa mutane.
Shi yasa na gaya maku magana ta Imam al-Baihaqi. Na farko dai sun fahimci al'umma suna so su yi ta salloli har sai sun kai wannan lokacin. To kuma idan suka ce za su yi raka'a 11, ba su da ƙarfin da za su iya jure mata. To sai suka ga the best bari a dawo da su ya koma raka'a nawa? Su yi sallah maimakon a raka'a 11 sai su yi ta a raka'a nawa? 20. To lokaci ma da ya fara lokaci har lokaci Umar dan Abdullahi sai suka ganin kai bar ta koma raka'a 36. Domin suna kallon akalla mutum zai rinka samu zaka tarar ayoyin da ake karanta ba su da me tsawo, tsayuwar za a iya yi. Da haka sassauci suka kawo wa al'umma saboda sun fahimci manzan Allah. Amma misali manzala bai taɓa ƙari a kai ba, baya wuce raka'a 10 na 13, amma kuma manzan Allah bai hana ka ka ƙara ba, bai hana ka ba. Da haka tun da ka ƙara shi fiye da masu babu wanda suka fi fahimtar manzala irin sahabbansa. Inda manzan Allah ya hana ƙara ba su ƙarawa, ba su taɓa ƙara ba, ba su ƙara ba ai.
Assalamu
Wa alaikum assalam.
Malam, ni tambaya ta dangane da idan goman ƙarshe ya zo na Ramadan, sai a wani masallacin sai ga za a zo a yi sallar tarawih raka'a 11, an yi sallah kuma sai can dare kuma idan an kuma dawowa masallacin a yi tahajjud. Shi hakan ya dace da?
Ban ce da ke ba duk saloli suka yi ba, sun zo sun yi 11 kuma sun ƙara. Yanzu kan lissafa an samu nawa kenan? Har yanzu ma ba su kai 36 da ake magana ba. Ka gane? Duk da haka sai in ce da kai sun yi ƙoƙari, domin abin da suka aikata ibada ce. Sai dai mu gane Umar ɗan Khattab ma da ya haɗa sai ya ce kai allazina yanamuna anha khairu min allazina me yaqumuna anha. Yana ganin cewa wanda za su tashi su yi ta da dare sun fi akwai wanda za su yi ta a farkon me dare su fara yinta. Kenan mu ne muke ganin wai akwai bambanci tsakanin sallar da za ka yi na tarawi da kuma sallar da za ka yi cikin me dare. Mu muke kalla akwai bambanci, amma babu wani bambanci, duk ƙiyamun lele ne. Da haka daga lokacin da aka ce, daga lokacin da kai sallar na sunnatul me isha, mai sunnatul isha shine sunna ratuba, bayan sallar isha kana raka'a biyu ko raka'a huɗu, da kayi wannan to duk sallar da za ka yi kuma sunanta sallar me dare, yanzu ta koma ƙiyamun lele. To da kai ne kake abin nan magana wai a yi can abin an aka zo goman ƙarshe ai bai kamata a bacci ba. Ya kamata mutane su fahimta in an zo goman ƙarshe, ina fata an fahimta, daga lokacin da aka ce an yi sallar me isha an shiga masallaci kawai sai lokacin sahur.
Ban ji ba malam.
Gaskiya
Ban ji ba.
o in ƙara faɗi. Na ce in aka zo goman ƙarshe ya kamata in aka yi sallar isha'i sai aka zo za a yi sallar me tarawi, a ce in an fara tarawin har sai lokacin sahur. Saboda goman ƙarshe ne manzo Allah shadda mi izara wa aiqaza ahla wa ahya me laila. Haka manzon Allah yake a tada iyalan a yi sauransu sai a miƙe don a ci ribar wannan. To amma maganar wai ka yi tarawi ma ka je ka kwanta duk a samu wannan ribar a wuce da ita, a'a. Ai kawai kai dai da an zo goma ƙarshe shi yasa ake shiga mai itikafi domin a ƙi yin baccin. Ai shi amfanin itikafin shine ba za a yi baccin ba.
Wannan da safe za a ce kuma neman ƙarshen.
Wani ba itikafi ka shiga ba kenan. A yanzu itikafi ka shiga, tunda ka shiga itikafi dama za ka zo da shirinka. Ko da manzala sama yake shiga itikafi, ai ba ma je na fita neman tuwo. Na.
Zan iya yin itikafi a nan?
To wasu malamai suna kallon ba za a itikafi ba sai a masallaci jami'i wanda ake sallar mai juma'a a ciki. Wasu ma suna kallon itikafi sai ɗaya daga cikin masallatan nan guda uku kawai, ko masjidil haram, ko masjidil aqsa, ko kuma masallacin annabawi na garin Madina. Suna kallon wa'annan gurare guda uku kawai za ka yi itikafi a ciki. Da aka ce ake wa antum akifuna fil masajid, sai ka ce wa'annan masallacin ake magana. Wasu kamar malikiya suna kalla a'a ba za ka yi itikafi ba sai a masallaci jami'i, shine masallacin da ake sallar juma'a a ciki. Suka ce sai dai idan Bayan sallar Juma'a ka shiga, kuma har ka fita daga itikafin wata Juma'a ba za ta me riske ka ba. Amma shi itikafi ana so ka yi shi a masallaci wanda yake sallar Juma'a za ta riske ka a gurin, don ba a so ka fita don za ka je ka sallar Juma'a. To shi kuma itikafi mafi ƙanƙantarsa ai kwana 9. Da haka ba na so wance wai itikafi za ka zo ka yi kwana 1 kuma kwana 2 ka fita itikafi. Malamai, aljanna fa ake nema. Mu problem ɗinmu kawai mu muna nema aljanna, mun ɗauki abin ma wasa ne. Aljanna fa ake nema, kuma opportunity ka samu. Ka nemi aljanna kuma ka nemi gafara Allah. To da haka in ka shirya itikafi goban ƙarshe ka shiga. In ka ce baka da kuɗi tun yanzu ka tun tuni ka fara shiri. An gane, ka shiga adashi na musamman. Idan ka ɗauki abin da me da mahimmancin da in aure za ka yi, za ka shiga adashi. In wani abu za ka yi, za ka shiga adashi. To kuma wannan neman aljanna ne. Da haka zai yi kyau a kasance bayan sallar Ramadan a ce ka shiga adashi. Kana ba da kuɗi kwabo sisi, kana ba wa ana ajewa, matarka ma ka gaya mata ɗan kuɗin cefanenka da suke ɗan sace ma a har haɗa dai a haɗa. In Allah Ubangiji ya taimaka sai ka tara abu ya me ya tare, sai ka shiga itikafi ba tare da ka ƙuntata me kowa ba. Kuma idan ka shiga itikafi, manzon Allah ahaya wa ahaya me aka ce laila, ba fa ya bacci. Da haka lokacin itikafi ba a san kai bacci da dare malam. Raya daren za ka yi.
Amma da rana za ka iya bacci.
A to ya kai ɗan adam ne, dole kai bacci ai. Abin da nake faɗa shine daren raya shi ake. An gane, saboda da gaske nema aljanna kake. Aljanna kawai kake nema. To kuma a nema aljanna ai sai a yi ta da gaske. An gane, Allah mana jagoranci. Na'am? Magana ne? Babu komai. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Wannan dai shine a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.